Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 9. Kar ku manta da like, comment and gode. Dan ya riga da ya saba da halin mahaifin nasa da Faruk ɗin ya gada. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ita ma Hajja kusan hakan yake a ɓangaren ta. Tausayi Faruk ɗin yake bata. Kasancewan haka, sannan a lokuta da dama yana ɗauke mata kewan mijinta. Ta ja shi sosai ta yanda ya ɗan sake da ita fiye da mahaifiyarsa. Ba laifi, sukan ɗan taɓa kaɗan. Yakan hana mata zaman kaɗaici muddin yana gida. Ba ta da damuwa. Kullum yana sashenta. Lokacin da sakamakonsa ya fito ne, Dadi ya sama masa gurbin karatu a Ibadan, shi da Faisal. Lokacin da suka gama, Faruk ya buƙaci tafiya karatu ƙasan Kuwait. Dadi bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sama masa. Dan san Faruk ba irin waɗanda ake asaran kuɗin tara a karatunsu ba ne. Yana da basira fiye da tunanin mutum akan karatun addini da boko. Nan fa ya lula can ƙasan Kuwait shi da Faisal, yayin da Fahad kuma ya samu nashi a Indiya. Suna da shekaru 2 suka dawo hutu suka koma. Sun koma bai fi da sati 2 ba ne aka yi auren Ummi da Dadi. Salon da Ummin take tafiyar da mai gidan ya sanya ta janye hankalinta sosai, don san bata bi hanyar da matansa suke kai ba. Bata taɓa dukkan sharuɗan da ya gindaya mata. Sosai take masa biyayya shi da mahaifiyarsa. Ta dage tana bashi kulawan da sauran ba sa bashi. Da kanta take girkinta, saɓanin su da masu aiki ne ke yi. In ta yi girkin duk abinka sai ka yi santi. Ga tsaban tsafta, kwalliya, kisa duka ta iya. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, nan suka haɗe kansu ta yanda suka fara ɓata mata girkinta. Bata isa ta ɗora ba, za a zo a zuga gishiri, a zuga gishiri ko barkono ko dai wani abin da zai ɓata abincin ta yanda ba zai ciwu ta daɗi ba. Abubuwa dai duk suka rikice musu, musamman Momi da tana ji tana gani Jamilan ta dinga fatali da abubuwan da ta shimfiɗa a gidan. Hatta akan mijin yanzu bai cika bin umarninta kamar da ba, musamman tsana domin ta momin ta mata, mummunan tsana momin ta mata, ta ci alwashin ɗaukan mataki mai tsanani a kanta. Sannan wani ƙarin yayin shine Ummin tana da shekara guda cif a gidan ta haifi 'yan biyunta duka maza. Ta rusa wa momin tarihinta na ita ɗaya ne mai ɗa namiji a gidan. Ƙiyayya da ya ɗinku a zuciyar Momi game da Ummin dai abin sai wanda ya gani. Bata ƙi a ce yau Jamilan bata duniya ba. Ita kuwa Ummi a gefenta ta ɗebe su ne ta zubar a gefe. Hidimanta kawai take tunda ta riga da ta riƙe akalan mai gidan. Bata damu da sabgansu ba. Hatta yaransu ma wanda ya da ita ta yi da shi a dawo labari. Ranar Juma'a sun dawo daga makaranta. Tun shigowar motar suka ga motoci a ciki a parking space. Nan ya tabbatar musu da ya dawo. Cikin tsantsan farin ciki da zumuɗi suka fara ɗirka. Tun motar bai gama tsayuwa ba suna murna. Yi ya dawo, Bros ya dawo. Suka nufi sashen sa a guje. Wani irin duka ƙirjin Humaira yayi. Cikinta ya murɗa. Gaba ɗaya jikinta ya ɗau ɓari. Ta yi hanyar cikin gida. Suna zuwa bakin fat ɗinsu suka yi turus. Suka tsaya suna kallon bakin ƙofa. Takalma ne da yawa a bakin ƙofa. Daga inda suke suna jiyo hayaniyan taɗin abokansa mai haɗe da dariya irin na matasa. Kallon junansu suka yi, an rasa jaruman da za ta fara shiga. Sai wannan ta fuske ta fara ƙoƙarin shiga, sai kuma ta dawo baya. Can dai Nana ta yi fuska ta danna kanta kamar za ta shiga, sai kuma ta dawo a guje. Gaba ɗayansu suka dare. Humaira ta laɓe tana leƙen su, ganin irin gudun da Nana ta fito da shi da yanda su ma suka watse ya sa ta dannuwa a cikin gidan a guje. Sadiya ta ɗan yi fuska a tsorace ta ce, "Don Allah me haka? So kuke ku ja mana bala'i? Kun san wallahi in ya ji mu mun shiga uku, duk sai ya ci ubanmu." Ba ɓata lokaci ta daidaita nutsuwanta sannan ta shiga, kasancewan ƙofan a buɗe ne. Sallama kawai ta yi ta danna kanta. Nan sauran suka biyo ta, kowa zuciyarsa cike da tsoron wani irin tarba za a samu a gun bas ɗin. Zaune suke su shida: Faisal, Fahad, Faiz, Fawaz, Nura, sai Ogan Faruk da yake zaune a gefe kansa a ƙasa yana karanta news sport a wayansa. Suka kaɗansu suke taɗi suna dariyansu. Shi kam in ya gama shiga maganan nasu ne ya ɗago ya kalle su ya maida kansa. Daga ɗan can gefe suka tsugunna idonsu akan yayan nasu da suka ga ya dawo kamar wani Balarabe bin Sudan. Har suka gama gaida abokansa bai ɗago ba. Suka ɗan matso shi kaɗan suka fara jera masa gaisuwa. "Sannu da dawowa bros, an dawo lafiya, ya hanya?" Kamar wani karatu in wannan ta gama faɗa sai wannan ta cafke.
Amma har suka gama dukkansu bai ɗago ba. Sai da ya kai aya ma abin da yake. Sannan ya ɗago. Kallo ɗaɗɗaya musu, duk sun yi tsilli-tsilli da ido kamar marasa gaskiya. Ya mai da kai ba tare da ya ce komai ba. Ya sa ƙafansa. Ya tura musu ƙaton kulan da yake gabansa da suka kwashi girkin da Momi ta zage da kanta ta shirya masa shi da jama'ansa. Miƙewa suka yi da sauri. Amira ta ɗauki kulan, sauran kuma suka ɗauki sauran abubuwa. Sun sani iya amsan su kenan, ba sai sun samu wani ba. Faisal ya kalli Sadiya da tun shigowarsu idonsu yana kanta. Da ɗan murmushi ya ce, "Autan Momi, haka kika girma? Ajin ki nawa?" Kanta a ƙasa ta ce, "Primary 6." Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "A lallai girma ya zo." Suna fita Fahad ya kalli Faruk. "Amma wallahi friend baka da daɗi. Yara sun zo da ɗokin ganin ka, ka wani share su. Please ka ɗan dinga sake musu koda kaɗan ne. Ƙannenka suna son ka." Fawaz ya yi dariya. Kai Halifa baya canjuwa. Kai Halifa baya canjuwa. Duk halin da aka halicci mutum da shi zai wuya ya canja. Daɗin abin ma sun saba da kayansu. Dama sun san hakan za su samu. In ji Faiz. Nura ya ce, "Kun san me?" Duka suka kalle shi, ya ɗan yi murmushi yana kallon Faruk. Da har yanzu kansa na ƙasa. Sai ka rantse da Allah bai ma san da zaman mutane a gun ba. Dariya Nura ya kuma yi yana imagine ɗin abin da zai faɗa. Ya ce, "Ina son in ga the first day da Faruk zai je ƙofar gidansu wata yarinya da ƙudurin neman aure." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Faisal ya ce, "Bani tunanin idonka zai ga wannan rana har ka koma ga mahalicci. Ai wannan auren dole kawai za a masa." Suka kuma kwashewa da dariya. Jin hayaniyansu ya yi masa yawa ya sa shi miƙewa da ɗan siririn tsaki. Ya shige ciki ya faɗa wanka. Zama ta yi a falo kan kujera sai tsilli-tsilli take da ido. Tana haki. Bata ma lura da Ummi da take zaune a falon tana bi ta da kallon mamaki ba. Sai da ta ɗan nutse idonta ya kai kan Umma. Da sauri ta ce ma Ummin la, "Sannu da dawowa, Ummi." Ummi ta riƙe baki. "A ke ce da sannu da dawowa, Humaira. Ni kan ba inda na je. In ce dai lafiya lau kike. Wani abu ne ya biyo ki?" Ta girgiza kai idonta ya raurau. Hawaye suka ɗan taru a ciki ta ce, "Yayansu ne ya dawo, Ummi." Ummi ta saki baki tana ƙare mata kallo sosai. Sannan ta ja tsaki. Cikin takaicin Humairan ta miƙe ta shiga kicin. Bata ce komai ba. Ita ma Humairan ta miƙe jiki a sanye ta shige ɗakinta. Wanka ta yi, alwala, ta zo ta yi sallah. Sannan ta ci abinci. Har dare tana ta ƙure a ɗaki. Ko da wasa bata yi gigin zuwa gun Hajja ba da ta saba zuwa hira da daddare ba. Washe gari ya kama Asabar, ta fito cikin uniform na hadda ta shiga kicin. A nan ta samu umminta tana zuba musu indomie da ta dafa a ƙaton plate. Ta ce, "Ummi, na gama shirin. Na shirya twins na shiga ɗauko mana jakanmu na fito ban gansu ba." Ummi ta ce, "Zai wuce suna gun Hajja ko gun daɗin ku? Ni kin je kin gaishe su kuwa? Yau ban yi tsammanin kin je gaida kowa ba a gidan nan. Zan je in gaishe su. In na fita zan je makaranta." Ummi ta kalle ta sosai. "Yau kuma yanda kika tsara kenan? Maza wuce ki je ki gaida su. Ki taho da twins ɗin muyi break ko wuce." Ta fita bata jima ba ta dawo tana riƙe da hannunsu. A falon suka tarar da Ummi tana jiran su. Suka zauna suna ci. Ummi ta lura da yadda Humaira take cakala. Ba ci take ba. Sai ta ɗebo da yawa sai ta mayar ta sa tsilli ɗaya a bakinta. Ummi ta ce, "Ni Humaira in tambaye ki. Me kike ci ne a waje?" "Wallahi Ummi ba ta cin komai. Ko a break sai na matsa mata. Da ƙyar kafin wata ran ta ci." Sadiya ta faɗa tana ƙarasa shigowa. Ummi ta taɓe baki. Ai kuwa tana da aiki. Shi yasa kullum ita kenan, yau zazzaɓi gobe ciwon kai. Ba ta gaba ba ta baya. Yunwa kaɗai ya ishe ki. Sadiya ta zauna kusa da Umman ta gaishe ta. Cikin kulawa ta amsa. Ta ce, "Ko za ki ci abincin mana, Sadi?" "Wallahi yanzu na gama ci, Ummi." Ta faɗa gami da zuge jakan da ta shigo da shi. Tana faɗin, "Ummi, kin ga tsaraban da Bros ya kama." Ta ciro dogon riguna guda biyu, sai riga da siket guda ɗaya, sai takalmi ƙafa ɗaya, sai kayan cosmetics. Ummi ta ce, "Wai wai, amma Bros ya gama burge min yarinya ba kaɗan ba." Ta faɗa tana dudduba kayan. "Allah ya saka masa da alkhairi. Da fatan ya iso lafiya." "Lafiya ƙalau, yana bacci ne ma da ya zo gaishe ki. Kayan matan jiya da daddare ya raba." Ummi ta miƙe tana faɗin, "Da kyau. Duk sai na faɗa masa gulmansa da kuke yi. Kullum in na je ɗakin Hajji sai na je ku. Kuna bros kaza, boss kaza. Aikin ku kenan in kun zauna." Sadi ta zaro ido. "Ummi, dan Allah ki rufa mana asiri. Kina ga daga dawowansa har ya ci ƙaniyan Anti Sakina. Wai bata kai na hira ba. Kar ya kuma ganinta tana hira." Ummi ta yi dariya ta shiga kicin. Tana faɗin, "Bai san an kawo tambayan ta ba ne?" Sadiya ta jiyo ta kalli Humaira. "Ke me yasa kika ki shiga ki masa sannu da dawowa?" Humaira ta turo baki.
Na kuma ba ku shiga ba. Wa ya gaya miki? Mun shiga mana. Humaira ta taɓe baki a ranta tana mamakin wani gangancin ne zai sa ta shiga. Mutumin da bai san ta ba. Gashi an ce mugu ne. Sadiya ta ɗauki dogon riga wan da takalmi wan da kayan kwalliya. Ta miƙa mata tana kallon ta. Ta ce, ga naki. Humaira ta zaro ido, ni kuma? Dan Allah Sadi ki bar shi. In bar shi kuma? Sadiya ta tambaya a mamaki. Humaira ta kuma zaro ido. Dan Allah ki bar shi Sadiya, na gode. Daidai lokacin Ummi ta fito. Tana faɗin, ku yi ku tashi ku ci fa, lokaci na tafiya. Sadiya ta ce, Ummi, ki ga na bata wai ba za ta karɓa ba. Ummi ta zauna gefe tana kallon Sadiya ta ce, rabu da ita ki ɗauki kayanki. Sadiya ta ɓata fuska. Ummi, ni fa bata na yi. Kin san Bros bai san ta ba ne. Shi yasa bai kawo mata ba. Sadiya ta ɓata fuska. Ummi, ni fa bata na yi. Kin san Bros bai san ta ba ne, shi yasa bai kawo mata ba. Na gane Sadiya, amma kin san momin ku. Ba wanda ya gaya wa inna fa. Ummi, a ɗakin Hajji na ajiye, yanzu na karɓo su. Kuma dama ni ce kawai ya ƙara min wa'innan ɗin. Amma sauran duk dogon riga wan takalmi wan ya ba su. Sai kayan kwalliya. Kuma ba a tare ya ba mu ba. Kin san shi wai baya son hayaniya. Da ɗaɗɗaya muka je karɓa. Amma fa Sadi, kin san momin ku sarai, musamman akan abin da ya shafe ni. Allah Ummi, na sani, ai ke ma ya ba da ɗan kunnen ku da agogo da turare. Ta ce ba za ta ba da naki ba. Ummi ta miƙe tana dariya ta ce, shikenan Sadi. Ba zan hana Humaira karɓan abin hannunki ba. Daga haka ta wuce. Sadiya ta miƙe game da saka ma Humaira kayan akan cinyarta. Ta ce, ki fito mu tafi. Bari in ajiye kayan. Mu haɗu a bakin gate. Daga haka ta fice. Humaira ta tashi da kaya a hannunta ta shige ɗaki. Ta watsa su kan gado tana hararan su. Haka nan ta ji kyautan sam bai burge ta ba. Ta ɗau jakanta ta fita. Da misalin ƙarfe 11 ya tashi daga baccin da ya kwashe awanni yana yin sa. Wanka ya shiga kai tsaye. Yana fitowa ya shirya cikin ƙananan kaya. Brown ɗin wando tirikwata da ya tsaya iya gwiwansa da baƙar top da ta ɗame shi sosai. Ta fito da ƙiran jikinsa. Ya fito falo ya cire wayoyinsa a caji ya kunna. Sannan ya jona system ɗinsa a cajin ya kunna TV. Ya fita ya nufi cikin gida. Sashen Hajji ya nufa kasancewa shi ne a farko. Zaune take akan sallaya tana lazimi tunda ta idar da sallan walha. Tana ganin shi ta saki murmushi tana faɗin, Umaru Sanda kafi mata yanga. Umar Faruku mai raba ƙarya da gaskiya. Miskili kafi mahaukaci ban haushi. Ya zauna kan sofan da yake fuskantanta. Yana kallon fuskan nan tata a murtuke. Hajja ta zuba masa ido. Ƙwalla na taruwa a idonta. Ba ƙaramin kama da Malam Umar yayi ba. Wato yana girma kamanninsu na ƙaruwa. Ta tuno lokacin da mijin nata yake matashi kamar sa haka. Faruk. Hajjan ta faɗa cikin wani irin murya ta zuba masa ido. Sun kai kimanin minti 5 a haka yana kallon TV. Da ya ɗago sai sun haɗa ido da Hajja sai ya ƙara murtukewa. Ita kuwa ta zuba masa ido tana kallon sa cikin shauƙin mai sunansa. Ya miƙe ya fita ba tare da ya ce mata komai ba. Yana sa takalmansa ta kalle shi. Faruk, ba fa mu gaisa ba. Da ido ya mata alamun ina dawowa. Sashen momin sai ya shiga, ya fi minti 10 a zaune. Riƙe da waya yana daddannawa. Ta fito manne da waya a kunnenta tana waya. Mamakinsa ta yi a ranta tana faɗin, mai hali dai baya fasawa. Ta ajiye wayan tana kallon sa. Ya daɗa girma ya ƙara kyau abinsa. Fatansa ta yi fresh irin tawa inda suke rayuwan waje. Kusan minti 2 ya ɗago kansa ya lumshe idonsa ya buɗe a kanta cikin murya mai sanyi ya ce, "Good morning, mom." Mommy ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Barka son, ya gajiya?" Ya yatsuna fuska yana miƙa hannu alamun gajiya kam akwai. Ya jingina jikinsa da kujera. Tana kallonsa ta ce, "To so yanzu saura results ko? Allah ya sa a ga alkhairi." Amin ya faɗa ya lumshe idonsa ya buɗe kuma ya yatsuna fuska yana taɓa cikinsa. Baka yi break ba ne? Mommy ta tambaya ya gyaɗa kansa alamun eh. To masu saurare, za mu dakata a nan.